Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai. Bilkisu bata san lokacin da ta sake dariyar murna da jin daɗi ba, sai ta ce, "Bilal, Z is back, Z ya farfaɗo. Na rasa murnar da nake saboda farfaɗowar Z." Take tambayar Apple ɗinta. Na yake tabbatar mata da, "Apple, ai na fi ki farin cikin farfadowar brother in-law." Murnar su suka yi tukuru. Suna tsaka da celebration ɗin Bilal ya ce mata, "Apple, gobe fa shikenan zamu daina duk waɗannan wasannin da muke." Sai mood ɗinsu ya canja, dan yanzu ta tuno cewa da zarar an ɗaura auren shikenan duk wata ƙaƙƙarfar alaƙa da ke tsakaninta da twin brother ɗinta. Sai ta ji hawaye na bin fuskarta. Sun ɗau lokaci a hakan kafin daga bisani ya daure ya ce, "Apple, don't worry, muna tare a zuciyoyinmu ko da ba mu tare a zahiri, kin ji?" Amsa mai ta yi tana share hawayenta, "Na ji Bilal, kuma na maka alkawari ko da ba mu tare son ka a zuciyata daban take, ba zan iya haɗa ta da ta kowanne ba, you are special to me." Kasa yin shiru ta yi har sai da ya furta mata, "Apple, I'm gonna miss you, please don't forget about me." Tarar numfashinsa ta yi ta hanyar ce mai, "Come on Bilal, stop talking like that." Sai ya ɗan murmusa ya shiga teasing ɗinta. Ita ma tun bata biye mai ba har ta fara mayar mai da martani tsokanar da yake mata. Haka suka karar da raguwar daren, ba su ajiye wayar ba sai da ƙarfe 4:30 na safe. Sai ta mai bye bye ta ajiye wayar. She was lost in her thoughts. Don haka bata ma san lokacin da bacci mai nauyi gauraye da daɗi ya ɗauke ta ba. Karfe 7:09 na safe a lokacin ta farka shaf, ta sha'afa bata yi sallar asuba ba, don haka a hanzarce ta sauko daga kan gadon tana addu'ar tashi daga bacci. Sauri sauri ta yi ta yi alwala ta fito ta tada sallah. Ta makara ba kaɗan ba, shi yasa ta yi saurin tada iƙama raka'o'i biyunta. Ta zauna addu'a, bata bar abin sallar ba sai da ta ɗau mintuna kusan 30 sannan ta sallame. Ta miƙe tana nannaɗe dardumar, daga bisani ta shige toilet. Ta fito, abinci ta tara akan tebul da aka saba ajiye mata abincin da magungunanta. Don haka shiryawa ta yi cikin usual wear ɗinta, wato doguwar riga maroon kala, sai bata yafa mayafin ba, ta ɗaura kawai. Zama ta yi ta buɗe abincin. Kallon abincin ta yi na tsawon lokaci kafin ta yi bismillah ta fara cin abincin. Ba wani yawa wacce ta rufe ta ɗau magungunan da ta sha har ta kwanta, sai ta tuna da bata gansa ba, don haka ta tashi ta nufi hanyar ɗakinsa. Ta tura ƙofa ta shiga haɗe da yin sallama, ba amsa mata ba, don haka kanta tsage ta shiga tana raba idanu don ganin inda yake, sai dai bata yi nasarar ganinsa ba, don kuwa an fitar da shi an yi transferring nasa zuwa wani well equipped room don ba shi special care tunda ya farfaɗo. Sai ta ruɗe ta rasa me ke mata daɗi, ina kuma ya tafi? Ta makanta tambaya, sai ta shiga duba shi, ta zaga ɗakin babu shi, ta shiga bubbuga toilet door ɗin tana kiran sunansa, bai amsa ba, sai ta fito a birkice tana neman sa. Ji ta yi an ja ta gefe, sai ta ɗago a tsorace ganin Bahajatu ita ta ja ta ta gefen, sai ta kalle ta tana son tambayar ta inda aka kai Z, sai dai Bahajatun ta riga ta da sanar da ita, ta ce, "I know, tambaya ta zaki inda yayana yake ko? Yana can ɗakin da aka canja mai, dan ana saka ran ma an kusa sallamarsa nan da sati 2, sai dai ya rinka zuwa check up after 3 months." Sai yanzu ta samu relief, ta sauke ajiyar zuciya za ta yi magana, Bahajatin ta riga ta ta hanyar rangaɗa mata guda, sai ta shiga rera waƙa, ta zama ta zama ta zama ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko hula. Nan ta ci gaba da jero mata wannan waƙa. Ta dinƙa nanata waƙar tun Bilkisu ba ta fahimtar inda waƙar ta dosa har ta fara harbo jirgin, sai ta buɗe idanunta cikin mamaki tana mai cewa, "Baha, ban gane ba." Sai Baha ta ce da ita cikin raha, "Ina nufin daga kimanin mintuna 40 da suka wuce kin zamo mata kuma surka, wato dai kin zama matar babban yayanmu Dr. Z Mahir Mahmud, kuma kin zama surka a wun Dr. Mahir Mahmud da Hajiya Madina Mahir. At the same time kin zama sister in law ɗinmu." Da annashuwa shimfiɗe akan fuskarta ta ƙarasa magana. Abin a fusge ya zo mata, don haka sai da ta ɗauke wuta na wucin gadi kafin ta dawo hayyacinta ta ce, "Baha, kina nufin an ɗaura aure ne already?" Dariya ta ita ce, "Of course mana, an ɗaura auren ku. In fact ana ɗaura Bilal ya kira wani ya sanar da ni cewa ba ku jima da gama waya ba, shi yasa bai kora ki ba dan kar ya hana ki bacci. So presently you are officially Mrs. Z Mahir. Wani abin da baki sani ba shine nan ba da daɗewa ba za mu tafi mu bar ku tare saboda ya farfaɗo kuma yana iya motsa jikinsa kaɗan kaɗan. No need ma zaman mu. Jirgin 8 na daren gobe za mu tafi, dan Abba ma ya ja mana kunne akan mu yi mu dawo tunda an kusa yin auren mu muma."
Kin ga tafiya ta kama mu ba tare da mun shirya ba. Be love. Abin mamaki ya ba Bilkisu, sai ta kasa furta komai sai zancen zuci. Yanzu wai ta zama matar wani kenan fa. Ikon Allah. Suna tsaye a wurin Hakim ya zo wucewa. Ɗan kwaso sauran kayayyakin Z da ba a gama kwasowa ba. Sai ya hango su, don haka ya kira Bahajatu, ta ce da shi tana zuwa. Har sai da ta gama maganarta da Bilkisun sannan ta nufi inda yake. "Ya aka yi ne, yaya Hakim?" ta tambaye shi, sai ya ce mata, "Is about asking da za a yi wa yaya Zai. Ke kin san in har Abba ya gano cewa ba a mai gyaran fuskar nan ba, ke kin san akwai damuwa." Sai ta ce, "Ai yaya, ka san umarnin Ammi ne. Abba ba zai taɓa yin rigima akan abin ba. Kawai dai ga matarsa za ta yi resuming duties nata, kuma za ta fara ne da gyaran fuskar. Ko ya ka ce?" Murmushi yayi kafin ya ce, "Baby sister, kin kawo shawara mai kyau." Daga nan ya wuce zuwa ɗakin Z na da don kwaso abubuwan da aka manto su can, ita kuma ta nufi hanyar fita don kayanta da za ta fara arranging saboda tafiyar su ma washe gari. Ita kuma ɗakin ta nufa don ba ta jin za ta iya shiga nasa ɗakin at that moment. Tunane-tunane take ta yi, in su ummanta suka tafi suka barta daga ita sai shi, za ta kula da shi. Ire-iren tunanin da ta ɓata lokutanta tana yi kenan har ta cinye rabin ranar, don in iyayen nata sun shigo duba ta sai ta yi pretending tana bacci. Sau biyu suna duba ta, don haka suka rabu da ita. Su dai burinsu ya cika, an yi mai kankat. A halin ɓoye-ɓoyen ta kai har dare. Sai dai tana muradin ganin sa, but she cannot see him at that moment. Dole ta bari har sai sun tafi. A haka ta kwana ta tashi ba tare da ta saka shi a idonta ba, da yake jirgin wuri za su bi, ita kuma tana bacci lokacin, sai Ammi ta bar mata note suka yi tafiyarsu. Ko da ta farka ba ta lura ba, sai ta yi harkokinta na yau da kullum. Ta saka a ranta cewa dole ne ta gan shi ko da kuwa suna nan, don ta gaji tun shekaran jiya rabon da ta saka shi a idonta. Shiga mai kyau ta yi, ta ɗan yi make up kaɗan, ta saka flat Zara pumps, ta nufi ɗakinsa. Dama bai da nisa da nata, don haka da zuwanta shiga ta yi kai tsaye ba tare da tunanin maybe iyayen nasu na ciki ba. Zaune yake akan gadon ana bashi abinci, sai ta ƙarasa zuwa inda suke tana kallon mai bada abincin, sai ta ga baturiyar mace ce. Sai ta maida idanunta kansa, ta ga yana kallon mai bashi abincin. Ai tuni ta ji ranta ya ɓaci, ta fara tunani mara kyau akan mai bada abincin. Gashi ta ga dai matar yake kallo, sai ta zuciya ta karɓe abincin daga hannun matar, ta ce da ita, "Thank you." Baturiyar sai ta maida mata da murmushin, sannan ta fita. Zama ta yi a kujerar da ke kallon gadonsa, ta shiga ƙoƙarin bashi abincin, sai dai ya girgiza mata kai, don dama ɗazun da yake kallon matar nan nuna mata yake son yi akan ya ƙoshi, sai dai ita bata gane ba. Ita kuma Bilkisu ganin ya nuna alamar ya ƙoshi bayan ta ga yana ta karɓa a wun waccan baturiyar, sai ta ji ranta na suya, don haka a cikin ɓacin rai ta ajiye abincin, ta tashi da nufin fita ta bar mai ɗaki. In ya so aiko Baha ko ma ita baturiyar su sa zo su bashi, since he does not need her help.
Ko da ta juya don fita, a zuciye sai ta ji dim voice nasa na kiran sunanta, "Bilkisu, come back." Sai ya yi shiru, ita kuma ta ƙame a tsayen, bata juyo ba, bata fita ba. Ta rasa me ke mata daɗi, sunanta yake kira ko me? Ko dai kawai unique feeling ne? Sai ta tsinke kan tana mai annashuwa haka kawai.
A hankali ta juya, ta yi ƙasa da hannunta, ta shiga takawa a hankali har ta iso kusa da shi, sai ta tsaya ba tare da ta ce da shi komai ba, sai da ya kuma yin magana, "Bilkisu, zauna." Sai ta zauna tana mai kallon ƙasa. Shi kuma ba hakan yake so ba, so yake ta kalle shi don ya mata tambayar da yake da niyyar yi. Sai dai sam ta ƙi yarda su haɗa ido, sai da ya kuma furta wata magana, "Ki kalle ni mana." Sai ta ji saukar magana a tsakiyar kanta, ita ma bata san me yasa take shakkar haɗa ido da shi ba.
Ita da ta daɗe tana muradin ganin farfaɗowarsa don dai ta haɗa ido da shi, sai gashi yanzu ya farfaɗo ta kasa kallonsa cikin ido. Bai san menene dalilinsa na ƙin son kallonsa ba, sai ya mata shiru ba tare da ya kuma ce mata komai ba. Har sai dan kanta ta ɗago a hankali ta sauke idanunta akan fuskarsa, tana son haɗa courage ɗin magana da shi. Dama ya juyar da kansa gefe, sai da ya ja lokaci sannan ya juyo ya zuba mata dim eyes ɗinsa da har yanzu ba su gama dawowa normal ba sakamakon jinyar da ya yi.
Sarƙewa idanunsu ya yi a na juna. Dogon lokaci suka ɗauka suna kallon juna, wanda kallon nasu cike yake da ma'anoni kala daban-daban wanda su kaɗai suka san ma'anarsa. Sun daɗe a haka, shi bai cire idonsa ba, ita ma bata cire nata ba. Dan kasa cirewar ta yi, ta rasa dalili.
Ba su suka daina kallon juna ba har sai da aka turo ƙofar ɗakin aka shigo haɗe da faɗin, "Good morning." Da fara'a akan fuskar wanda ya shigo, ita ta riga shi daga kai ta kai dubanta ga wanda ya shigo, sai ta ga dakta ne, don haka ta tashi tana tambayar sa, "Morning, anything?" Amsa mata yayi da, "Yeah, I want to check his system."
To assess him body function. Sai ta girgiza kai cikin gamsuwa ta matsa mai ya matso kusa da shi yana gaida shi haɗe da tambayarsa ko da akwai wani abin da ke damunsa, amma ya bashi da a'a. Illa son sanin blockage da ke kunnensa. A nan doktan ya rasa abin faɗa mai don bai shirya wa tambayar tasa ba, kuma dama shi dai duba shi ya zo yi, ba wai shi ne main doctor Z ɗin ba. Sai ta ba Z amsa ta hanyar amfani da yaren Hausa ta ce da shi, "Zan faɗa maka don ba shi ne ainihin likitan ka ba, zuwa ya yi duba ka, in ya tafi zan maka bayani." Sai ya tsira mata ido, hakan kuma creating wani abu yake yi mata wanda ba ta iya tsayawa ba, sai ta kawar da idonta ta mayar ga likitan. "It's okay, I will explain to him." Jijjiga kai yayi ya ci gaba da duba-dubansa kafin daga bisani ya mai fatan ƙara samun lafiya ya fita ya bar ɗakin. Sai ta koma mazauninta ta zauna. Ta yi ƙoƙarin danne hawayen da ke ciki a ƙwayar idonta sakamakon tunowa da ta yi da matsalar da Zaid yake da shi wanda ya jawo masa zama da ear device ɗin for a long period of time, ga final healing and recovering stage da ke jiransa a nan gaba, wanda alkawari ne ta ɗaukar wa kanta babu yadda za ta sanar da kowa, ita kaɗai za ta yi handling komai. Thank goodness yanzu ita ɗin matarsa ce, so koma me ta yi ta san is for their own good. Kallonsa ta yi ta ga shi ma ita yake kallo, sai ta ji ta kasa daurewa, don haka ta bar hawayen suka zubo wanda ya saka shi cikin duhu don bai san ma'anar kukan nata ba. Sai ya ce da ita, "Menene kike kuka?" Muryarsa ƙara saukar mata da dausayinsa ya yi, sai ta rasa ta ina za ta fara kamo zaren bayanin da take son yi mai akan rashin lafiyarsa. Share hawayenta ta yi tana saka murmushin dole ta ce, "Babu." Sai ya juyar da idonsa alamun bai yarda ba. Sai ta ɗan yi dariya don dai kar ya mata tambayar, sai ta mai bayanin dalilin ta na yin kukan. Sai dai da yake shi ɗin ɗan boko ne, bai bata opportunity na gujewa wayan da take son yi mai ba. Kuma yi mata magana ya ce, "Ban yarda ba, ki gaya min dalilin ki na kuka." A hankali ya mata magana, sai ta ji tsigar jikinta ya tashi. At the same time ta ji kamar sanyi-sanyi na shigarta. Hakan ya bada gudunmawar ƙin bashi amsar tambayarsa, don haka ta shiga rera kuka ba ji ba gani. Shi kuma sai ya ruɗe, gashi kansa na buga mai kamar me, sai ya shiga bata haƙuri. "I'm sorry, ban san tambayar tawa za ta ɓata miki rai ba, ki daina kukan." Sai ta ji wani iri. Mijinta na bata haƙuri akan laifin da bai sani ba, sai ta yi saurin ce mai, "A'a Zaid, ni ya kamata in baka haƙuri dan ni na maka laifi. Tambaya ta kai na ƙi baka amsar tambayar na shiga yin kuka. I'm so sorry. Please forgive me." Ta haɗe tafukan hannayenta guri ɗaya ta shiga bashi haƙuri tana zub da ƙwalla. He is acting strange, but why? Ya ma kasa tambayar don sarai ya san halinta ba mai saurin karaya ba ne, amma me yasa take kuka haka dan ya tambaye ta kuma sai ta ƙara yawan kukan nata? Abin ya ɗaure masa kai, sai dai bai ce komai ba don baya son tursasa ta akan lallai lallai sai ta mai bayanin dalilin kukanta. Zai bar ta har sai ta ji dan kanta ta yi daidai kafin ya tambaye ta. Ga tambayoyi da yawa da yake son yi mata, sai dai bai san ya za ta ɗau tambayoyin ba. Wannan ɗaya kenan amma ta shiga yin kuka. Shiru yayi yana kallon ta tana kukan har dai ta tsagaita. Ta kalle shi tana jimamin lamarin, ko in ta mai bayanin dalilin kukanta zai kalli bayanin da fuskar fahimta ko kuma zai ki amincewa, Allah ne masani. Ta san yana da tambayoyi da yawa da yake son yi mata dangane da zuwan su nan. Wane wuri ne nan ɗin? A wace ƙasa suke? Me ya same shi? Ina family ɗinsa? And she know maybe a ƙarshe ya yi tambayar a zafafe ta ce, "No way." Bata san ta furta shi a zahiri ba har ma ya isa kunnen Z. Sai ya kalle ta da kyau yana mamakin halin da take demonstrating dan bai san ta da wannan halin ba, me kuma ya dame ta har take magana ba tare da ta sani ta furta ba? Dawowa hayyacinta ta yi, sai ta ji kunya ta kama ta bayan ta san a zahiri ta yi maganar da ta yi. A haka ta warware gyalenta ta ja ta rufe har dai idanunta suka ɓuya ƙarƙashin mayafin. Shi dai kallon mamaki yake mata, ya kasa furta komai dan abin nata ya fara zarce tunaninsa. "Why is she covering her face?" Ya tambayi kansa. Zaune suke babu wanda ya kuma furta komai har tsayin lokaci, sai ta yanke kawai is better ta sanar da shi a wuce wurin, don haka ta yi ƙarfin halin riƙe hannayenta ta gyara murya. Z bai ce komai ba sai idanunsa da ya zuba mata, sai dai ta daure bata cire nata idon daga cikin nasa ba. "Abin da ya faru da mu ba yin mu bane, haka zalika ba wai mun fi ƙarfin faɗawa a ƙaddarar Ubangiji bane." Sai ta ja fasali kafin ta ɗora da, "Satinka kusan 4 kana unconscious sakamakon abin da ya faru da mu a ƙauyen Koma. Ban sani ba ko ka tuna da abin da ya faru, but bana fatan ka tuna dan ba abu ne mai daɗin ji ba. Ina so ka sani Ba da gangan na bari aka kai maka harin da ya illata ka ba, kuma ina so ka sani I'm always ever ready kan kare ka, but I promise never to let any harm come your way again. A last 2 weeks aka maka cerebral surgery. Wannan shine dalilin saka maka ear device da aka yi saboda accident da ka samu wanda ya tilasta wa kunnuwanka amfani da device ɗin nan don taimaka maka wurin rage shigar sharp da lousy noise. Amma doctor ya sanar da mu cewa akwai tsawon period da amfanin shi zai yi elapsing, sai a cire maka and you will be back to normal. But before then, please kar ka saka wa kanka damuwa da yawa. In ka ga ba za ka iya ɗaukar damuwar kai kaɗai ba, ka yi sharing da ni. I'm at standby now and always. Kuma dama doctor ya ce ba nan kusa za ka farfaɗo ba, sai ka kai 3 to 4 months, but ikon Allah sai ka farfaɗo in less than 2 weeks. Kaga kenan tunda har ka iya farkawa kafin expected time ɗin, wannan ear device ɗin ma ana iya cire shi kafin lokacin da suka ƙiyasta, kaga ba sai ka shiga damuwa ba. Dan and our parents are also here to help us. Da fatan ka fahimce ni, and please don't react. I know you will get well soon. Ba ƙaramin dauriya ta yi ba a yayin da take sanar da shi, don kuka ne ke ta son taso mata. Saboda duk abin da take gaya masa ba abu ne mai daɗin ji ba, a ce da kai ga abubuwan da suka same ka kuma yet ba ka gama warkewa ba, especially ga wanda shi ne ya saba sanar da wasu, sai a ce yau ana sanar da shi, abin babu sauƙi. Definitely ta san he will be hurt, amma gwara da ta sanar da shi tun yanzu, don ba ta san me zai faru ba in aka ɓoye mai asalin abin da zai iya jin zafi in aka jinkirta sanar da shi. But yanzu ta san ta sauke wani ɓangare na nauyin da ke damunta a zuciyarsa. But inda gizo ke saƙar shi ne, idan ya ƙi karɓar ta a matsayin mata fa in ta sanar da shi? Duk da dai tana tunanin a halin yanzu ko Bahajatu ko Hakim ko Ammi, wani tabbas ya sanar da shi yadda yake, sai take gani kamar bai da masaniya. Ko da ya gama jin jawabinta, sai ya tsinci kansa da son sanin cikakken labarin, don ya san ba duka labarin ta bashi ba saboda abin da ke damunta, don har a muryarta hakan ya nuna. Amma ya san koma dai menene, it must be awful and ugly. Dan tsoro ne tab a tattare da ita, sai ya yi interrupting tunaninta da take yi ta hanyar kiranta. "Bilkisu, ba duka labarin ba kenan, ina son sanin cikakken labarin." Dim ta ɗan gabanta ya faɗi. Dama zagaye ta mai dan ta tsani ta kai kan gaɓar labarin inda Asma'u take wasa, don sam ba ta so ya tuna da yarinyar. Saboda ba ƙaramin tsanar yarinyar ta yi ba. Bayan tsana kuma akwai wani abu da take ji game da yarinyar wanda bata san ko menene ba. Sauke idanunta ta yi ƙasa, don tsakani da Allah sai dai ya yi fushi da ita, amma ba za ta taɓa gaya mai gaskiya ba. "Kaga Zaid, ka daina saka wa kanka damuwa saboda wannan labarin da na baka, iyakarsa kenan, babu wani, believe me." Tana gama faɗa ta tashi ta yi hanyar waje, tana jin sa yana kiranta, amma ta ƙi dawowa don bata shirya sanar da shi ainihin labarin ba. Sai dai peripheral ɗin. Da kuka ta ƙarasa ɗakinta, kuka mai tattare da cin rai take yi, don pains da agony da ke zuciyarta ba ta iya riƙewa kanta ita kaɗai, gashi ba ta so ya san abin da ke damunta don kar ya gane cewar maganar da ta sanar da shi ba cikakkiya ba ce. Tana tsaka da kukan ne ta ji ƙarar wayarta, sai ta yi kamar ta share, amma wata zuciyar na bata ta ɗau kiran. Sai ta kai dubanta ga wayar, cikin sauri ta ɗaga kiran, ta kara wayar a kunnenta tana mai sakin wani kukan. "Yaya zai fasa min zuciyata da son sanin abin da ni kaina nake kan binnewa tun kafin yanzu. Sai tambayoyi yake min. I can't withstand it, na gaji, please yaya, help me, I'm too young for all this problem." Ta fashe da kuka mai tafe da shishiƙa. Sai yayan nata da ya kira don ya yi mata congrats, saboda jiya wayarta a kashe take. Kowa ya kira sai a ji wayar a kashe, to yana gwadawa ya ji ya shiga. Sai ya saka a speaker don tare suke da Bilal, Lukman da Zainab matar Jamil ɗin. Fari ma video call ya so yi, sai dai ya canja ra'ayi ya kira kawai. Jin abin da ta furta sai ya yi saurin cire wayar a hands free, ya tashi daga inda yake zaune. "Talk to me and stop crying me, me ya faru?" Cikin kukan ta ce da shi, "Yaya tambaya ta yi in gaya mai abin da ya faru and I'm narrated everything. Bayan na gama ya ce bai yarda ba sai na sanar da shi komai. Yaya, ba zan iya ba, akwai ugly part da ba zan iya sanar da shi su ba. Amma ya nace sai na gaya mai. Yaya, I hate to leave him all alone in that room, dan ba zan iya ci gaba da kallon sa yana cikin pains ɗin da ya shiga ba, but I know by now su Ammi sun bashi haƙuri, na san zai haƙura."
Kai ma in ka mai magana zai janye son sanin labarin. Please yaya, help me, na kasa composing kaina. Tausayinta ne ya kama shi don duk a halin ruɗani take maganganun, gashi ba ta da labarin dawowar iyayen nasu, don daga dukkan alamu ba ta san cewa sun kamo hanyar dawowa ba. Daga ita sai Zaid a ƙasar Germany, babu wani ɗan uwa ko aboki. Dole su yi tolerating juna haɗe da nuna wa junansu kulawar har Allah ya sa Zaid ya samu lafiya su dawo gida. Baby, kina ji na? Ta amsa da eh, ina jin ka yaya. Sai ya ƙara sassauto da muryarsa ta yadda za ta ji komai cikin sauƙi. Baby, kin ga su Ammi sun kamo hanyar dawowa gida already, yanzu a ƙasar nan babu kowa naku daga ke sai shi, kuma kin san shi ɗin ba lafiya ne da shi ba. Dole ya rinka samun kulawa daga gare ki don ke kaɗai ya sani, bai san kowa ba. Duk sai lalurorinsa da ɗawainiyarsa sun komo hannunki daga jiya har zuwa ƙarshen rayuwarku. Kin canja daga abokiyar aiki, maƙwabciyarsa, kin zamo matarsa, abokiyar shawararsa, abokiyar rayuwarsa. Nauyi ne ya ƙaru a kanki ba kaɗan ba, don haka ina so ki yi concentrating wurin bashi kula, don sai kin bashi isasshiyar kulawa ne zai samu nutsuwa ya warke yadda ya kamata ba tare da an sami mishkila ba. Kar ki damu da individual differences da ke tsakaninku, duk waɗannan za ku iya mending nasu in har kuka ci gaba da zama tare. Don haka ina so ki sani, in har kika saba mai da rayuwar ƙarya tun yanzu a kansa zai ginu, in ma na gaskiya ce duk haka zai ginu. So I guess tun yanzu ki sabar masa da faɗin gaskiyar lamari, ko da kuwa ba zai mai daɗi ba, gwara ya sani daga gare ki dan ya ji daga gun wani ko outsider. Da fatan kin fahimci maganganu na, baby sis. Kamewa ta yi a zaunen, dama sun tafi ne ba su sanar da ita ba, yanzu ita ya za ta yi da Z? Yaushe ta gama kula da kanta har da za ta fara kula da Z all alone? Me yasa suka mata haka ne yanzu? Ko Baha bata tsaya ba suka tafi suka bar ta ita kaɗai ta yi nursing kanta sannan ta yi nursing Z, ta ina za ta fara? Duk a cikin zuciyarta ta ji waɗannan tunane-tunanen, mantawa ta yi da yayan nata na kan layi har sai da ya kuma yin magana. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood